Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Zuhura kashi na 12 na marubuciya Fatima Muhammad Gurinjo, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kiɗa ne ke tashi a club ɗin, maza da mata kowace ta yi shiga banza. Wasu na shaye-shaye, wasu rawa, wasu kuma suna iskancin su a cikin jama'a. Kai duniya, Allah ya shirya mana zuri'ar mu. Ayush ce da ƙawayenta suka shigo gurin cikin iyayi da yanga. Ihu aka ɗauka ana kiran sunanta, ita kuma yatsuna fuska kawai take tana ɗaga musu hannu. Waƙar da ta fi so aka sa mata. Hayewa stage ɗin ta yi ta fara wata irin rawa kamar mazari. Sai da ta yi rawa ta gaji tukun ta koma wurin zaman su na musamman da ba wanda ya sai ya zauna a gurin. Ruki kawai ta samu a gurin zama ta yi. Ruki ta zuba mata giya ta ɗauka ta kurɓa. Sannan ta ce, "Rux, ina su Afri ne?" Rux ta ce, "Lupsi da Zi sun shige daga ciki da sabon saurayinta da ta yi. Afri kuma ta fita karɓo sababbin kayan harka da ta odar ɗinsu, yanzu za ki ganta." Kai kawai Aisha daga tana daga kishingiɗe. Hamza ne saurayin Aisha ya ƙaraso gurin, ya dan duka ya sumbace ta a goshi. Ya ce, "Baby, ya ne? Ya ne na fa zo da zafi na mu dan shige daga ciki mana." Kwaɓe fuska ta yi tare da zuba mishi rara ta ce, "Ka san Allah, daga yau har wani satin bana ra'ayin komai. In kana so ka je ka samu wata babe ɗin kawai." Da mamaki yake kallon ta, da ƙyar buɗe baki ya ce, "Yanzu ke ba kya kishi na?" Ta ce, "Tab, wani tambaye ka, san ka nake yi ne da zan yi kishin ka? Ka ji min ɗan rainin hankali." A zuciya ce, "Wato dan ina biye miki ne kike min wulakanci ko? Wai tukunna ma me kike ji da shi ne? Banza shashasha karuwa kawai. Bari ni Hamza, daga yau na fita harkarki, kar ki kuskura ki ƙara nema na." Yayi iska kawai. Kafin ya ƙarasa abin da yake son faɗa ya ji saukar kwalba a goshin shi. Da sauri ya dafe goshin yana kallon ta yana huci. Jini har ya fara wanke mishi fuska. Ya ji tana cewa, "Wallahi kayi ƙarya ka zage ni in barka. Ubanka ma yayi kaɗan bare kai. Wato dan na baka jikina shine raini ya shigo tsakaninmu ko? To bari ka ji na gaya maka, idan har ka sake haɗa hanya da ni sai na jawo ubanka zaman gidan yari bare kai. Ka kalle ni har ka iya haɗa ido da ni kana gaya min maganar iska." Ta tofa mishi yawo a fuska tare da jin tsaki ta koma ta zamanta. Yunkuri ya yi nufin yi kanta, da sauri abokan shi suka ja suka fice da shi daga wurin yana ta zage-zage. Ɗan dafe kanta Afri ta yi da ta shigo gurin tun fara faɗan su ta ce, "Baby, anya lafiyar ki kuwa?" Ruki ta ce, "Ta yani tambaya ni, wallahi duk kwanan nan ban san me yake damunta ba." A hankali hawaye gangaro a fuskarta, da mugun mamaki suke kallonta dan za su ce ba su taɓa ganin hawayenta ba. Ƙarasa kujerarta suka yi, kowace ta zauna a hannun kujera. A tare suka ce, "Aish, me yake faruwa ne?" A hankali ta ce, "Ya kuke so na yi? San Aliyu ne zai yi ajalina. Ban san ya zan yi ba, ku taimake ni please." Sai kuma ta fashe musu da kuka. Kama ta suka yi suka fice daga gurin. A motar ta suka saka ta, Ruki ta ja yayin da Afri ta shiga baya. Mintuna 10 ya kasu gidanta. A can cikin bedroom ɗinta suka yada zango, hayewa gadon gaba ɗaya suka yi. Afri ta kwantar da kanta kan cinyarta, zuwa lokacin kuma bata daina hawaye ba. Ruki ce ta ce cike da takaici, "Wai Aisha, wannan wani irin soyayya ce?" Afri ce ta katse ta, "Haba Rux, ya za a yi tana cikin tension kuma kina neman ki ƙara mata wani? Kawai solution muke ƙoƙarin nema mata." Ruki ta ce, "Ba haka ba ne, ai tun farko na bata shawara ta zo mu je gun boka na kan dutse a Jos. Ta ce ba haka ba. To ya take so mu yi da ita?" Da sauri Aisha ta miƙe zaune ta ce, "Ruki, wallahi yanzu kam na yarda zan iya yin komai da in mallaki Aliyu. Wai ba ku ga wulakancin da yake min ba ne? Wallahi yana kona min zuciya. Ruki, yaushe za mu je in yi mana booking ɗin flight? Kawai ki mana booking ɗin flight ɗin Monday sai mu je." Da wannan shawarar da suka yi na'am. Sallama Abba da Baffa suka yi a tare suna shiga falon Mami. Ita da Aliyu ne suka amsa a tare. Abba murmushi ya tare da cewa, "A'a Mejo, Mami ta ji sauƙi, an fara makale mata kenan." Murmushi kawai Aliyu yayi, yanzu ba sai yayi magana ba.
Mai karɓa mishi zancen ta samu lafiya. Ai kuwa mami ta yi taraf ta ce, "Haba Alhaji, yaro da mahaifiyar shi sai a hana shi sakewa?" Yana dariya ce, "To fa, mai karfawa sadaukin ta faɗa ta dawo." Ita ma dariya ce tana shafa kan Aliyu da ke zaune a ƙasan kujerar da take. Ta ce, "Faɗi da ihu." Duk dariya suka yi har Baffa banda Aliyu da murmushi kawai ya yi. "A'a malam, ashe kai ne tafe. Maraba, sannu da zuwa," in ji mami ta faɗa tana murmushi. Baffa ma murmushi ya ce, "Yauwa, ya ƙarfin jikin?" Ta ce, "Alhamdulillahi, kaga baki ma ya buɗe, hannu ma yanzu ina ɗan motsa shi." Abba ya murmushin farin ciki ya ce, "Masha Allah, Allah mun gode maka." Baffa ma murmushin ya ce, "Masha Allah, tabbas Allah shine abun godiya. To sai ku kira Mama Aliyu in mata bayanin waɗannan maganin. Nan gobe insha Allahu zan wuce." Abba ne ya fito da wayar shi tare da kiran Abi. Ya ce, "Yaya, ku karaso ɓangaren Maman Aliyu, malam ya zo." Amsa mishi aka yi daga ɗaya ɓangaren, ba su fi minti 5 ba suka shigo da sallama, aka ɗan gaggaisa tukun Baffa yi wa Ami bayanan magunguna. Yana gama mata suka miƙe suka fice gaba ɗaya mazan saboda kiran isha'i da aka yi a masallaci. Suka bar Ami mami suna hirar su na ƙawaye. Salma daga ɗaki ta ce, Salma ta ƙwala wa kira daga ɗaki ta amsa. Ta fito ta zauna a kan one seater ta ce, "Gani." Mami ta ce, "Wai me ke damun ki ne kwanan nan, kullum kina ɗaki kina aikin waya? Tukunna ma da wa kike waya?" Ta ce, "Adda Z ne fa, abokin Hamma." Mami ta ce, "Masha Allah, ki ce shine sirikin namu kenan. To gaskiya ban san yawan wayan nan, a rage." Ta ce, "To Ammi." Ta ce, "To suna son junansu, idan suna so su ya fito mana kawai a yi auren. Ki ce mishi ya turo." Rufe ido Salma ta tana dariya za ta shige ɗaki. Mami ta ce, "Ba fa kiran ba kenan, ki shiryo masu abi ɗinku abinci maza." Ta ce, "To," tare da nufar kicin. Suna dawowa daga sallah suka nufi dining. Mami da Ammi duk ba wanda ya motsa daga inda suka bar su. Su Abba ne da Abi suka shigo suka yi kan dining ɗin. Ya ce, "Ya dai Muhammadu, ka zauna a can." Mami ma kallon shi take da alamun tambaya. Murmushi ya ce, "Hajiya, a bar hararen nan. Yarki ce ta cika min ciki da fura mai daɗi. Shi yasa." Ami ta ce, "Wa kenan?" Ya ce, "Zuhura." Abi ya ce, "Amma wannan son kai ne, dama kai ka je ka ɗauko malam shine ko gayyata babu?" Dariya Abba ya sa ya ce, "Yaya, anya kai ɗauko malam kake wa haka ko kwafura?" Dariya dukkan suke yi har Abi ɗin. Babba ya ce, "Kar ka damu Alhaji, in dai kindirmo ne zan kawo muku mai kyau da garɗi. Na ma tuwo muku da shi yana mota." Abi ya ce, "Masha Allah, mun gode malam." Ya juya ga Abba ya ce da Baffa bai kawo ba da sai ka nemo min fura a daren nan. Tunda kai ka je yarinya ta cika maka ciki da shi ya kake mana dariya. Yau Sunday, a yau Aliyu ya koma wurin aikin shi, kuma a yau da daddare su Ruki suka daga zuwa garin Jos. Cikin farin ciki da jin daɗi. Sun isa lafiya gidan su Ruki suka yada zango, tarba mai kyau aka yi musu. Dan Ruki ita kaɗai ce ‘yarsu mace, tana da yayyi namiji da kuma ƙani ɗaya. Sosai babanta ke ji da ita. Duk abin da Ruki take so shi ake mata, ba a kwaɓarta. Abin da take so shi za a yi. Wannan ne karo na farko da Ayush ta zo gidansu. Amma Ruki kam ta je gidansu Ayush ya fi a ƙirga. Cikin zuciyar Ayush take ayyanawa, ashe Ruki ma 'yar gata ce, ba laifi. Suna da arziki duk da ba su kama kafar mahaifinta ba. Washe gari cikin shiri suka fito yadda suka saba shigar su kamar 'ya'yan arna. Wando jeans blue Ayush ta sa da farar riga 'yar ƙarama. Gashin dokin na har tsakiyar baya. Ruki kuma ta sa half gown da ko rabin cinyarta bai kai ba. Direba ɗinta ne ya ɗauke su saboda ya san gurin bokan. Suka ɗauki hanya, tafiya ya ƙi ci ya ƙi cinyewa har Ayush ta fara mita. Daji sosai suka nausa. Bayan sun isa ƙauyen, a can cikin dajin sun yi tafiya ta kusan awa ɗaya kafin ya yi fakin suka sauka. A kafa suka sake wata sabuwar tafiyar. Tsaunuka ne manya-manya a gabansu masu tsananin duhu, ciki za su shiga. Da sauri Ayush ta riƙe Ruki da tsoro sosai a fuskarta ta ce, "Ruki, ba dai nan za mu shiga ba?" Dariya Ruki ta ce, "I mana Aisha, karki damu, ba abin da zai same mu. Kin san ni ma haka na tsorata farkon zuwan mu da mom." Ayush ta ce, "Yanzu mom ɗinki ce ta nuna miki nan?" Ruki ta ce, "I mana, menene?"
Ayush ta ce, lalle ai yanzu momi na ta san na zo nan ne. Ai yanzu momi da ta san na zo nan da sai ta kusa kashe ni. Ni wallahi na rasa me yasa momi bata waye ba kwata-kwata wallahi. Kafin ta karasa suka ji an taka musu wata irin tsawa da sai da Ayush ta saki fitsari. Sabida irin rugugin tsawa sai da hankalinsu ya tashi. Aka ce, kar ku taka wani aljanu, ku cire takalmanku daga kafafuwanku. Takalman suka cire, Ruki na cewa, tuba muke bokan bokaye, sarkin ansalumai, a gafarta mana. Wata irin dariya aka fashe da ita mai razanarwa. Sai juye-juye Ayush take, ta rasa daga inda bokan ke magana. Saboda duk dajin amsa yake kuma ba komai a gabansu. Ihu ta saki tana kiran sunan Allah da ta ga ɗakin ya bullo a gabansu, irin babban bukkan nan ne. Ke wa ya gaya muki ana kira mana Allah a nan da zaki kira mana? Salon ki kona mini aljanu? Ruki ce ta ɗaba ta ce, ki bada haƙuri kuma ki zage shi. Ayush ce ta fara ɗura mashi a sharuwa da tsinuwa, sai dariya ke kafin tsulum ya bayyana a gabansu. Tsamurmurin mutum ne, yana sanye da kayan da aka yi shi da fatar damusa, yana da ƙaton kai tare da ƙaramin jiki. Manyan idanu gare shi jajaye da wani irin ƙatoton hanci da fankacecen baki. Ya buɗe bakin yana dariya, wani irin wari ne yake bugar su. Sai ka ce ya yi shekara da shekaru bai goge bakin nashi ba. Jikin nashi ma wari yake. Ku ƙaraso yayin arna. Ƙarasawa ɗakin suka yi, kafin su yi magana ya faɗa musu abin da ya kawo su tare da tambayar me take so a yi mata. Ina so ya so ni kamar ran shi kuma ya aure ni. Sai duk abin da na ce zai yi, kuma a raba shi da iyayen shi. Wani irin dariya ya saki tare da ajiye mata ƙwarya a gabanta yana kalaman tsafi, sai ga hoton Aliyu ya bayyana. Ya ɗora shi kan cinyar yana ɗora da kanshi a kan cinyar mami yana mata shagwaɓa. Bokan ya ce zai aure ki amma ba zai taɓa son ki ba. Kuma za mu raba shi da iyayen shi, duk da yana da kariya sosai, za mu san yadda za mu yi mu isar mishi. Farin ciki ya kama Ayush, ita ai in har zai aure ta shikenan. Wani garin magani ya bata, ya ce ta tabbatar mahaifinta ya ci, to shine zai sa ya yi ma Aliyu magana auren su, kuma ba zai iya mishi musu ba. Sai wani kwalli ya ce a ran da mahaifinta ya magana da Aliyu ta tabbatar sun haɗa ido da Aliyu bayan ta saka kwallin, shikenan kuma. Sai kuma ta tabbatar ran da aka ɗaura musu aure, kafin komai ya faru tsakaninsu da Aliyu, ta shafa wannan turaren. Godiya ta ringa zuba mishi tana tsine mishi da ɗora mishi ashar, shi kuma sai dariya yake yi. Maƙudan kuɗi ta ajiye mishi suka fita. Bayan wasu kwanaki, yau kwanan Baffa 2 da dawowa daga Jimeta, inda ya kai ma mami maganinta na ƙarshe, wanda daga shi ana sa ran ta warke ga baki ɗaya da izinin mai duka. Kiwo yake yi cikin kwanciyar hankali yana waƙa irin ta mawaƙan Fulani. Wani irin kuka yake ji kamar na maciji, dube-dube ya fara saboda kar maciji ya illata shi. Rashin sani ya fi dare duhu, ashe matsar da kafan nan da zai yi sai macijin nan ya taka, ai kuwa maciji bai yi wata wata ba ya kai mishi sara a kafa. Dan ihu ya tare da salati, dukawa ya duba macijin, ko sama ko ƙasa bai gan shi ba. Ya so ganin wani irin maciji ne saboda ya san maganin da zai yi. Wani irin azaba yake ji har cikin bargon shi. Sai kama kafar shi yake yi da kyar, a zuciyar shi yana cewa tabbas wannan baƙin maciji ne, dan har kafar ta fara kumbura. Zama ya yi sauri sauri ya daga gefen rigar shi ya ɗaura gurin, amma ina, yana jin dafin kowace kafa, kowace gaba na jikin shi yana bi. Take ya faɗi sumamme. Tun wuraren ƙarfe 10 na safiya abin ya faru, ba wanda ya zo wucewa ta gurin. Sai wuraren ƙarfe 5 na yamma Gida da Shatu sun fito daga wani ƙauyen gefen su. Ana ce mishi Cikito, wurin dangin mahaifiyarsu, kawai suka ga mutum a kwance. Da sauri suka ƙarasa. Subhanallah hamma. Babban Zuhura ne, in ji faɗin Shatu. Gida da ya ce, inna lillahi, me ya same shi? Yi maza ki kirawo shanukan su tunda kuna iya kiran shanun junanku. Fito take yi har shanukan suka haɗu gaba ɗaya gaba ɗaya. Taimaka gida da ta suka ɗora Baffa kan ɗaya daga cikin shanun suka nufi gida. Da sauri sauri suka karasa gidan Zura, sallama suka yi. Zura da ke tsugune bakin murhu tana hura wuta ta amsa musu. Tana, Shatu, kun dawo lafiya kuwa, me ya faru? Shatu na kuka ta ce, Baffa muka gani a suma a cikin daji.
Kafin ta rufe baki Zura ta yi waje da gudu, Inna kuma ta sa ihu. Sasan suka saka kuka. Tana fita ta gamu da gida da ruɗe ta zo za ta wuce shi, da sauri ya kama ta yana cewa, "Nutsu, ga Baffa a nan." Ya sauke shi a kan tabarmar da ke zauren. Da sauri ta je kanshi tana kuka mai tsanani tana cewa, "Baffa na, don Allah ka tashi, kar ka tafi ka bar ni." Tana ta kiran sunan shi tana girgiza shi tana kuka. Gida ya ɗago ta sai ga Inna ta fito da Hassan da Zainabu tana ihu kamar ta ga maciji. Tana cewa, "Malam, me ya same ka? Mun shiga uku." Gida da ya ce kamar fa maciji ne ya sare shi, kalli kafar shi. Zuwa ta ce, "Bari in je in kira Jauro Manu ya duba shi." Na gudu ta fita ta je gidan Jauro, shi ma mai magani ne kuma abokin Baffa ne. Tana zuwa ta faɗa mishi tana haki. Da sauri ya ɗauki kayan aikin shi ya fito. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanif nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.